Sai wannan sirri na gaba, wannan sirri sirrin Surat Yasin ne. Wannan sirri ɗarfatu ainun ne, kamar ƙirftawan ido, in dai ka yi shi yanda yake ba nuƙusani ba za'ida. Akaramakallahu, in kana so ka ansa wani abu a hannun mutum ya hana ka, dan girman Allah ka jarraba aiki da wannan sirri. Wallahi al'azim sai dai in baka yi daidai ba, ka rage wani abu ko ka ƙara wani abu akan wannan aiki. Da farko dai ana yin sallah ne raka'a biyu kafin a shiga aikin. Sai ka bayan ka yi sallan za ka karanta da raka'an farko za ka karanta Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun har zuwa ƙarshe ƙafa 11 a raka'an farko. Raka'a ta biyu sai ka karanta qul huwallahu ahad ƙafa 11 har zuwa ƙarshen Suratul Ikhlas ba ƙafa 11 shi ma. In ka sallame sai ka kama karanta wannan addu'an gayi nan a jikin takardan: Allahumma ya da'imul baqa'i ya sami'u du'a ya wasi al wa ya arhamal masakin wal du'afa ya rafi'u sama'i har zuwa ƙarshe. Ka maimaita addu'an nan ƙafa 43 da huɗu. Bayan ka kammala wannan addu'a sai ka karanta Surat Yasin ƙafa 14. Wallahi azim wannan sirri mujarrabi ne. Sai ka samu wani abu mai ko abinci ko abun nan ka dai sadaka gwargwadon iko abin da Allah ya hore maka. Akaramakallahu, ka tunkari kowaye kake so, in bashi kake so a baka, in wani abu kake so ka ansa a hannun mutum, in sa hannu ne na takarda ko wani abu, to wallahi kai wannan. Akaramakallahu, wannan sirri mujarrabi ne, yana da matuƙar kyau. Insha Allahu. Ni ne dai har kullum ƙaramin almajirin ku Hafizu Ma'azu daga garin Zaria, Kaduna State, Najeriya.